الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba ya wannan shine zamanmu na uku, wannan shine majalisinmu na uku. Muna kan littafi wanda ke magana akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bayani akan sunna da kuma ma'abutar sunnan da kuma ita sunnar da wasu abubuwa da suka shafi bayani akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masu bin sunnar. Kamar yadda muka sani, malamai suna bayani, malaman usul fiqh sun yi bayani akan sunna da ibarar da take da ita a guraren malamai. A guraren malaman hadisi, in aka ce sunna, ma'anarta daban, abin da take nufi daban. A guraren malaman usul fiqh din da malaman fiqh, ko dai malaman fiqh sunna daban a gurin su, usul fiqh ma haka. Haka kuma wajen malaman lugha, ahlul lugawiyyin wan nuhat, su ma ma'anar sunna daban da kuma abin da take nufi. To nan muna magana ne akan sunna a wajen malaman hadisi, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwaikwaituwa zuwa ga ayyukansa da ɗabi'unsa da halayensa da sauransu. Sannan kuma al'umma ba za ta taɓa samun ci gaba ba, kowaye mutum ba zai samu ci gaba ba, rayuwarsa ba za ta samu farin ciki ba, sai ya zanto yana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai ce shi ya wadata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bi ta ba. Rayuwarka gaba ɗaya zaka tafi da ita kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kai sunanka musulmi. To kasancewa kai musulmi ne, ba haka aka yi ka kara zuba aka baka ba, an aiko maka manzo. Wannan manzon da aka aiko maka ya zo maka da littafi wanda Allah ya bashi subhanahu wata'ala. To zai maka bayanin abin da littafin ya kunsa, sannan zai yi ayyuka gaba ɗaya, ayyukansa da maganganunsa masu albarka dukkaninsu ababen kwaikwaita ne. Sannan rayuwarsa gaba ɗaya ita ma abin koyi da sauransu. To shi aka aiko maka shine annabinka, da haka shine zai zama koyi da zaka riƙe. Idan ka bi wata hanya ba wannan ba, to sai a ce wannan hanyar da ka ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace ba, sunnan wani ne. Duk wani malami ko wani shehu ko wani shugaba a addini ko ta fuskar addini da zai shirye da kai, to dai zai shirye da kai dai ka koma kan waccan hanyar ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Wato dai gaba ɗaya dai hanyar dai ita zaka bi. Duk yadda za ga malamai sun yi rubutu a littafin fiqihu, a tafsiri, dai za a yi ma bayanin yadda zaka bi rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ya so sai a ce to ga rayuwar sahabbai, su sun zauna da shi, ya suka bi, ya suka rubuta su. To gaba ɗayansu suna kira ne a ya sahabbansa suka yi. To idan aka zo aka ce ga nasi an samu a aya, baya buƙatar wani tawili. Ga nasi zahiri, a nasi qati'i an samu a sunna, baya buƙatar wani tawili. To akwai kuma zahiri na aya. To ita zahiri na aya akan iya samun saɓani, a samu isharatun nasi, a samu dilalatin nafsi. Nassin me ya nuni, me ya shirye zuwa gare shi, me ake buƙata a sani. To idan aka samu wannan kuma sai ya zanto ba abin da ya saura sai in mas'ala ta faru da ita kuma babu aya kai tsaye a zahirance, babu hadisi kai tsaye a zahirance, to sai a ce za a yi ijtihadi. To ijtihadi kuma za a yi shi ne bayan ba a samu nassi ba, inda wurudun nassi lajtihad ba'dahu. In an samu nassi ya zo, ba a ijtihadi bayan shi. To yanzu kuma ga wannan hadisi sunna ta tabbatar ya inganta, wannan ma ya inganta. To yanzu ya za a yi? Sai a ce to shikenan, a duba wanne ne yafi inganci. Sai a ce a duk sun inganta, wannan yafi inganci, to amma wannan ma ya inganta. To sai a yi tarjihi, sai a ce a aljamu me aula min at-tarjih. A cikin wajen malaman usulu sai a ce to ai kuma idan aka ce yanzu wannan hadisin za a rinjayar akan wannan, to kuma akwai matsala, to kaza ya za a yi da shi? Sai a ce to shikenan, aljam'u aula min at-tarjih li'anna imala dalilini aula min darhi ahadihima. To wannan shine abin da za mu tattauna a yau insha Allah. Ga hadisai guda biyu sun inganta, duk sun zo. Wannan ya inganta ya ce kaza, wannan ya inganta ya ce kaza. In ka kula za ka kama akwai itiradi. To babu itiradi, sai a ce to ya za a yi da su, ya za a yi da wannan, ya za a yi da wannan? To su ne abin da za mu tattauna kuma za mu karanta insha Allah. Sannan bayani ne akan wata ta'ifa. Kan ƙara tashi, to duk wanda zai zauna kusa da ni ba zai tashi ba, doka ta kenan. Ka gane? Yawa. Ga wata ƙa'ida, wasu jama'a ne aka yi ake ce musu ta'ifa, ta'ifatun mansura, su ake ce Ahlus sunna. To shine lokacin da muka karanta hadisin, mun karanta cikin Sahih Bukhari, mun karanta cikin Sahih Muslim, a haka mun karanta shi a cikin Sunan Abi Dawud, mun karanta cikin Sunan Tirmidhi. To wannan hadisin kwana-kwanan nan muna cikin kitabun Ittisami bil Kitabi was Sunna a cikin Sahih Bukhari, muka ce za mu zo kan hadisin, in muka zo za mu bayani insha Allah. To shine yanzu za mu bayani akan shi din, ba wai dan ba a san shi ba, sai dai bayanin da malamai suka yi shine za mu tattauna akai insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. To sai a lissafa wannan hadisin na wanda ake ce musu Da'ifatul Mansura ya zo ta hanyar malaman hadisi da yawa, to ta hanyar ko kuma ta wajen malaman abin malaman hadisi da yawa, sannan kuma ya zo ta sahabbai kaza, sai a ce ya zo min hadisi wani ya zo, to sai a kiyaye. Daga haka za ka gane ya zo min hadisi wani. In muna karanta za ka ga zai wahala a maimaita sahabin, to sai ka kiyaye da lafazin da wannan aka kawo da kuma yadda aka kawo abu. To daga Muawiyah bin Qurra, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: La tazalu ta'ifatun min ummati mansurina. Wannan lafazin sa kenan. Za a samu wata jama'a, akwai wata jama'a a cikin al'umma, fuskar fata ko yare ko kuma hanyar da suke isar da saƙonnin daban-daban, amma in manufa ɗaya ce, to aka masa suna irin wannan, akan ce da su ta'ifa. To wata jama'a ba za su gushe ba akan gaskiya suke, min ummati, daga cikin al'ummata. To wannan hadisin ya zo da min, min a nan bayaniya ce ko kuma min tab'idiyya ce? Idan ka ce min tab'idiyya ce, sai ya zanto ummati dama kai ka san al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne: akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Fal muradu hunan ummatul ijaba. To min ummati ai min ummatul ijaba, cikin al'umma musulmai. Ummatul da'awa su ne al'ummar da ba musulmai ba, ana kiransu har yanzu ba su shiga musulunci ba, su ne ummatul da'awa. Ummatul ijaba, kai da kake musulmi ka karɓa Allah, ka karɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mansurina, ana taimakon su. La yadurruhum man kadhalahum, duk wanda yake ƙoƙarin tozarta su ko tabar da su ko ganin bayan su ba zai samu nasara ba, hatta taquma sa'a, ha alqiyama ta tsaya. To ina fata ana kula da lafazin da hadisin ya zo da kuma hanyarsa. قال حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا يحيى يعني ابن حمزة قال حدثنا أبو علقمة نصر ابن علقمة عن عمير يعني ابن الأسود وكثير بن مرة الحضرمي عن أبي هريرة رضي الله عنه. Kun ga ya zo min hadisi Abi Huraira. Shi ma nan akwai layi da za a ja. Da ya zo min hadisi Abi Huraira, ga lafazin, sai a kiyaye da lafazin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tazalu ta'ifatu min ummati, akwai wata al'umma, akwai wata jama'a, akwai wata tawaga cikin al'ummata ba za ta gushe ba, qawwamatun, sigatul mubalagha, qawwamatun ala amrillah, Suna ƙarfafuwa akan al'amarin Allah kullum, akan Allah yana ƙarfafa su, akan ƙarfi suke. La yadurruha man kalafaha, a nan ba man kazalahum ba, ba zai cutar da ita ba wanda ya saba musu, don wani ya saba musu wannan bai damun su kuma bai cutar da su, kuma tafiyar ba ta samun tasgaro. قال حدثنا أبو عبد الله قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا الجراح ابن مليح قال حدثنا بكر يعني ابن زرعة قال سمعت أبا إنبة الخولاني وكان قد صلى القبلتين، yayi sallah, ya kalli ɓangare, yana cikin wanda suka yi sallah suka kalli alƙibla ɓangarori guda biyu. Idan musulmi aka ce musulmi ne, to yana da darajar musulmi. Sai aka ce wannan musulmi ne, sahabi ne, to yana da daraja ta suhba. Sai aka ce bayan sahabi yana cikin ahl Badar, to yana da wannan khususiyar, ko kuma wanda ya je ya yi sallah qiblataini, ko wanda ya je mubaya'a, laqad radiyallahu tahta shajarati, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka. To duk wannan lokacin da aka ware sahabi, aka zo kansa aka ce yana kaza, ana nuna maka yana da me? Yana da me? Falala? A yana da maziya. A gane? In ka ce yana da falala, to rago wasu da falala. Yana da maziya, ana nuna ma yana da wani daɗi. Aka ce wannan ɗan majalisa ne, wannan ɗan majalisa ne, amma wannan ɗan majalisan yana da OON, to shikenan yana da maziya akan wanda ba shi da ita. Wannan gwamna ne, amma kafin nan yayi sanata sau biyu. Wannan kuma gwamna ne, bai taɓa yin sanata ba, akwai maziya. An gane? Shine wani ɓangaren wata falala ko daraja da kake da ita da wani ba shi da ita. An gane? Ko da dai almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, ziyada kuma maziya ba ta nufin kuma kafi wani falala. An gane? To aka ce yana cikin sallal qiblataini ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa la yazalu Allahu, kaga nan la yazalu Allahu, an ce la tazalu a can, nan la yazalu Allah yaghrisu fi hadha ad-din gharsan. Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba yana yin dashe a cikin wannan addini, yana dasa wata al'umma, wata tawaga, wata jama'a masu falala da daraja da kima. Fi hadha addini, a wannan addini na musulunci, gharsan, yana dasa su, yasta'miluhum fi da'atihi, da yake neman ko yake dora su akan yi mashi da'a, dan yasta'miluhum dalabi ne, to sai a ce dan ya nemi su yi mashi aiki, kamar ya dora su akan yi mashi da'a kawai, ba su da aiki sai da'a. Mutane akwai wanda idan ya ga ana saban Allah, ko yadda ka san ka wuni baka da ko kwandala, haka hankalinsa zai tashi, ya ji baƙin ciki, saboda ba fa shi ya saba Allah ba, saba wa Allah akai, saboda shi kullum ahlu da'a ne, baya so ya ga ana sabo. To kaga wannan wali ne mai zaman kansa, baya saban sai irin abin da yake illan laman, amma baya ta'ammudi, baya iltibasi cikin ma'asi, wannan darajarsa daban, kuma baya so ya ga ana saba Allah. Idan ya ga ana saba Allah, hankalinsa tashi yake, baya so, so da matsayinsa a gurin Allah baya buƙatar kai mai wa'azi, ai sai dai ya maka. Akwai waɗanda suke kullum Allah ya ɗora su akan yi mishi bauta. Misali, akwai wanda yake kullum rubuta Alƙur'ani ne aikinsa, da ya rubuta izu 60 ya zo ya ta wasali, ya ɗige-ɗige, ya gama, da ya gama ya juyo ya rubuta wani. Shi haka Allah ya ɗora shi a rayuwa, ba zai iya wani abu in ba wannan ba. Akwai wanda in ya zauna istighfari kullum, kaga ya tashi dan wani guri ya je ko ta buƙata ko kuma wani abu dai, zai ci istighfari da salata annabi. Akwai wanda na fulfuli, akwai wanda kullum cikin azumi yake, akwai wanda kullum in ya zauna sai dai in buƙata ta shigar da shi ya je buƙata gida da za ta kawo mutum ya yi, amma in ba haka ba in ya dawo sai dai ta karantarwa, ai ta zuwa, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan. Kai in ka zo kana jiran mutum biyar ko 10 ne a gabanka a karatu, sai ka ji duk ka kagara, duk ka damu, saboda karatun kai bai zama jiki ba. Kai da kake jiran mutum biyar ko uku su yi, ka tashi ka tafi, shi har su gama gaba ɗayan su yana nan a zaune, ba mai biyansa, ba ruwansa, kuma abin da yake kenan, haka Allah ya ɗora shi aka yi, haka zai yi. Wani kullum aikinsa ya yi ƙoƙari ya bi wannan alhaji, ya bi wannan mai kuɗi, ya bi wannan, a tattara kuɗi, ya ce to a tashi mota a tafi ƙauye. Duk inda mutane suke ba musulmai ba a kira su zuwa musulunci. Aikinsa kenan, ya ga duk inda za a yi da'awa a musuluntar da su, ko kuma a sun musulunta amma suna buƙatar a karantar da su, a koya musu alwala, akwai kullum hanyoyi marasa daɗi. Shi ya ma saba da su, ya zauna cikin yanayinsu, abincinsu da ruwansu, ya haka Allah ya zaɓe su yi. Akwai wanda shi kuma Allah ba shi kuɗi, kullum ɗauri yake, tuma-tuma duk ya kirawa ne a bashi, a aikawa ne a bawa ne. Kullum waɗannan mutanen so suke su jima an nemi taimako su taimaka. Waɗannan mutanen kullum haka Allah ya zaɓe su, Allah ya sanya mu cikin su. Haka yake son ya gansu, haka za su rayu su koma gurinsa, yana ƙaunar su, yana son su. To ya kake gani? A saboda haka idan ka tashi ka tsinci kanka a rayuwa har ka kai shekara 25, shekara 30, to abin da ya kamata ka kalli, kowace sana'a nake, kowane aiki nake, to amma dai dole in samar wa Allah wani kaso nashi na musamman bayan kamsa salawati da nake yi, bayan ɗan shafa'i da wutirinka da kake ɗan yi da shi, to kuma ka samu dole ne dai akwai wasu abubuwa da dai zaka ce wannan zan ta gugurmaya kuma har mutuwa ta zo. To wannan shine. In ba haka ba ko wannan sallar da kake gani farko ma yaushe kai sallah cikin natsuwa? Lokacin da kake sallah ba natsuwa a sallarka. Kana sallah kana tunanin abin da zaka cire, kana sallah kana tunanin abin da zaka sha, hankalinka gaba ɗaya yana tashe saboda ka rasa ci, ka rasa sha, kana buƙatar, ana binka kuɗi kaza, wane yana banka naira kaza, wane yana banka kaza, hankalinka gaba ɗaya yana tashe. Yaushe a addini ka samu natsuwa? Ba za ka samu natsuwa ba. To ana nan ana nan, kafin kuɗi ana cewa albashinka ya ƙaru ko harkar kasuwanci ya yi, to sai a ce kuma ai kaza ya tashi, litan mai ta fetur ta kai kaza, kaza ya kai kaza. To a daidai lokacin sai hankalinka ya tashi, kuma har yau ka ki warewa Allah wani lokaci da zaka bashi. Zunuban da kake ɗiba suna nan da yawa, kusakuranka suna nan, laifukanka suna nan, amma baka samu ka samu wani lokaci da zaka zanto kana wa Allah da'a, kai mai aikin alkhairi ne, a'a dan nafulfuli ne kai, mai yawan sadaka ne kai, mai azumin Litinin Alhamis ne kai, mai kyautawa ne kai, bakinka ne kake karewa ga barin sharri, shi ma sadaka ne. Bana zagin kowa, bana cutar da kowa, ba abin da ya shafe ni game da cutar wani ko zaluntar wani. Wannan shi ma kai sai ka saba. In ba haka ba, kana zaune a rayuwar sai ta yi ma tsawo, sai ka kai shekara 30 baka sani ba, baka gane shekarunka sai ƴaƴanka. Yaushe ka haifi wani, yaushe wani ya taso, wancan ta taso, suka girma suka yi kaza, yaushe ka haifi ƴaƴa kaza, ana ma hisabi da su. Ana na ana na sai shekara 40. To daga shekara 40, kana shekara 40, duk wanda ya shekara 40 ka tambaye shi, ganinsa zai ji ya ragu ba irin da ba, jinsa, yanayin jikinsa. Daga nan sai ka ga yanayin tsufa ya to. To wannan uzurkan da ya zo maka, in ba dole ba za ka je kai karatu ba, sai in ya zama maka dole. In ba dole ba, ba za ka ware wani lokaci kai wa Allah ibada ba, sai in ya zama maka dole. To wannan abin shi ake buƙata a rayuwarka, a ce kullum kana da wani lokaci da ka ba wa Allah. To sai ka ce Allah ya sa mu ne waɗannan mutanen da Allah ya dasa mu, aikin ya dasa su kullum cikin yi mashi da'a. Hakan bai nuna cewa ba sa saban Allah, suna saban Allah, amma ayyukan alkhairin su yafi saban yawa. Saban Allah akwai ganganci, akwai kuskure, akwai wasu abubuwan da ba ma ka san ka aikata su ba. Shine la tu'akizna in nasina aw akdana. To akwai nasi, nasiyu ɗin nan zaka iya manta ka wani abu daban, ko kuma kuskure ne, daidai kake so kai, wajen daidai din sai ka kuskure, wannan kuma ganganci. To zaka samu waɗannan ba sa yin ganganci. Ganganci cikin abin da ni da nake yi na san laifi ne kuma in ci gaba da yi, to ba sa yi. Kuskure ko shine kila ma daidai kake so kai sai ka kuskure, to wannan kowa na iya yi. To waɗannan su ne, Allah ya sanya mu cikin su. قال حدثنا يعقوب ابن حميد ابن قاسم قال حدثنا القاسم ابن نافع قال حدثنا حجاج ابن أرطاة عن عمرو بن شعيب عن أبيه. حديث عمرو بن شعيب عن أبيه duk inda ya zo a mafi yawan lokaci, in na ce duk ina nufin gaba ɗaya, kamar ka ɗauki kaso 80 ko 90, a ɗauki kaso 90, a cikin kaso 90 duk hadisansa hadisai ne waɗanda suke hasanai, kila rago 10 ne zaka samu sanadar wani. Ma'ana dai hadisinsa zai wahala ka samu a ce wannan hadisi ne sahihi, sai dai a ce hasani. To hasani kuma ai alhamdulillah ya sha ko kuma ma wannan hadisin ga hadisan da duk muka karanta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a mujalladi na 18 da yake maganar a cikin Majmu'ul Fatawa, da yake magana hadisin Amr bin Shu'aib an abihi, yayi magana mai faɗi mai tsawo akan wannan maganar, sai a koma. To yake cewa ya qulu Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa, la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba, illa wa ta'ifatun min ummati, face sai an samu wasu jama'a cikin al'ummata, zahiruna alan nasi, suna masu nasara da galaba akan mutane, la yubaluna man kadhalahum, baya damun su wanda ya saba musu ko yake ƙoƙarin kauda su, baya ya damun su, wala man nasarahum, haka wanda ya taimake su, wannan baya ya damun su, baya cikin abin da ya dame su, ba matsalar su ba ne wannan. Duk abin da za su yi ba damuwar su ba ne ba dan wani ya saba musu ko ya taimake su ko bai taimake su ba, su dai Allah suka riƙe, shi suke bautawa, shi suke bi, to shikenan zai taimake su. An ji wannan lafuza ko? Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Muhammad bin Shu'aib qala haddathana Sayyid ibn Bashir an Qatada an Abi Qilaba an Abi Asma ar-Rahabi an Thawbana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi, wata al'umma a cikin al'ummata ba za ta gushe ba tana kan gaskiya, akan gaskiya take, mansurina, za a taimaka masu, la yadurruhum man kalafahu. Abdullahi qala kunna inda nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana muna tare da shi. Fakatta khattan, sai layi ya ja layi ya zana, ya ja layi ya zana. Wa kadda kaddaini bai an yamini, sai ya ja layi guda ɗaya haka a damansa, ya ƙara jan wani a damansa. Thumma tala hadhihi laya, sai karanta wannan aya. Wa kadda kaddaini an yasarihi, sai kuma ya ja layi, ya ja ɗaya, ya ƙara ja biyu a ɓangaren hagunsa. Thumma wada yadahu fil kattil awsadi, sai ya ɗauki hannunsa mai albarka da daraja, sai ya ɗora shi a hannun inda ya ja layi na dama. Wasadu awsat, tsakiya kenan, tsakiya ya ɗora. Faqala hadha sabilullah, sai ya ce to wannan tafarkin na tsakiya shine tafarkin Allah. Thumma tala hadhihi al-aya wa anna hadha sirati mustaqiman, sai ya karanta wannan aya ya ce wannan Allah ya ce wannan shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, idan kuka bi hanyoyi za su rarraba ku da tafarkin Allah, za su raba ku da tafarkin Allah. To wannan hadisin iya shi kadai ne? Ko akwai wani hadisin? Ko wannan ne hadisin da aka sani din? Wannan hadisin na ƙarshe. Akwai wani hadisin koko shine aka sani? Ya aka shiru? Hadisin sai na Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Aha.
Ai wanda ya fi shahara shi ne hadisin Anas.
Yawwa. Wanda ya fi shahara shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda yake ina?
Cikin Bukhari.
Yana cikin Sahih Bukhari. Yana ina? Bayan Sahih Bukhari yana ina?
Da shi ne.
A'a, ai kafin mu zo kan wanda shine yana cikin Bukhari ban Musa ba, na yadda na sallama. Bayan cikin Sahih Bukhari yana ina? A'a, ba ku ne a ina a cikin kitabu ina ba. Yana wannan littafi bayan nan?
Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim.
To yana ina bayan nan?
Ga su Bukhari, Muslim da Ahmad.
To su kadai?
Da sauran littattafai wasu su.
A to dama wasun su mana. Su waye wasun?
Ai da aka faɗi Bukhari da Muslim ai Ya wada kankara.
Magana ta kare? Eh, jawazal qandara. To yana cikin Jami'i Tirmizi, mun karanta shi a nan masallaci. Sannan kuma yana cikin nan Ibn Majah. Insha Allah, amma za mu zo can cikin Kitabuz Zuhud ko Kitabul Fitani a adan law ajarana minha ya kawo shi. Haka yana cikin Sunanin Kubra lin Nasa'i, shi ma a cikin Kitabul Fitani a adan law ajarana minha.
Wannan shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cewa kattalana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda shi ya fi shahara. To gashi ya zo min hadisi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, wanda shi ma nan ya zo a nan cikin Sunan Ibn Majah, haka ya zo a cikin As-Sunnah na Al-Marwazi, haka ya zo a cikin As-Sunnah na Ibn Abi Asim, haka ya kawo shi cikin Al-Ahad wal Mathani. To yanzu tambaya, la tazalu, la tazalu, la yazalu Allah yaqrisu gharsan. Usul fiqh da aka ce ga hadisi ya inganta, sai aka ce sai ai tarje, sai aka ce a to ai wannan din ya inganta yana da aikin sa, wannan ma inganta yana da aiki, sai aka ce to aljam'u aula min at-tarjih. To yanzu jam'i za a yi. Yanzu me za a yi? Ku kawo min hadisin sai ai jam'i. An fahimta? A kawo na hadisin. Misali, in ba ku gane ba, an ce akwai wasu jama'a, akwai wata tawaga da Allah zai dinga ba ta nasara, ya ta taimakonta ko har zuwa yaushe? Har tashin alkiyama. To ga hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a illa ala
Shirari.
Ya za a yi da wannan hadisin? Shi ma ya inganta, yana cikin Muslim, bai ci karo da wannan ba? A to ya na'am, sai na'am ake ta cewa a kawo. Ya ci karo ko bai ci karo ba? Ya ci karo mana.
Ya ci karo da wata iska.
Eh,
Zahiri ya ci karo.
A zahiri ya ci karo. To misali a zahiri, bari ma dai tukunna, a zahiri ya ci karo ta wata fuska ko? To ga wani ma hadisin a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta la yaqulu la ilaha illallah.
Kuma haka da aya ya kula Allah Allah.
To shi ma gashi, to ya za a yi? Duk waɗannan sun inganta ko? To shine za a yi jam'i a wajen malamai. Ya za a yi? Li'anna i'malad dalilaini aula min tarhi ahadihima. In aka jefar da wancan, to shi wannan ya za a yi da shi? In aka ɗauki wannan, to ya za a yi da wannan? To sai a yi jam'i. Oh, to sannan hadisin ya zo da wasu lafuza waɗanda ba mu karanta su ba, tunda mun karanta wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari, haka da Sahih Muslim, haka Sunan Abi Dawud, haka Sunan Tirmidhi, amma ba mu karanta da wannan lafuzan da zan karanta in ƙara bayani akai ba. Al-Imam Abul Qasim Tabarani ya kawo shi da wani lafazin ba irin wannan ba a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Ga Al-Mu'jamul Kabir, ya zo min hadisi, kun kiyaye da wanda muka karanta hadisan su sabban ko? To yanzu kuma ya zo min hadisi Abi Umamatul Bahili Sudai ibn Ajlan, a mujalladi na 4, a hadisi na 7528. Al-Imam Tabarani ya ce قال حدثنا يحيى ابن عبد الباقي الأذني قال حدثنا أبو أمير عيسى ابن محمد ابن إسحاق النحاس قال حدثنا ضمرة ابن ربيعة عن يحيى ابن أبي عمرو السيباني عن عمرو بن عبد الله الحضرمي عن أبي أمامة الباهلي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزال طائفة من أمتي على الحق. Akwai wata al'umma a cikin al'ummata ba za ta gushe ba tana kan gaskiya. Zahiri na alaman yaghzuhum, za su yi nasara akan wanda ya yaƙe su. To nan yaƙi wanne? Yaƙi na yaƙi ko yaƙi yaƙi? Qahirina, kuma za su yi rinjaye. La yadurruhum man wa'ahum, duk wanda ya kawo musu hari ba zai nasara akan su ba. Hatta ya atiya amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Al'amarin Allah, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, shine iska ce za ta ɗauke rayukansu. Haka kuma ya ciro maganar ko ya nakalto maganar Abul Abbas al-Qurtubi a littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkisi kitabi Muslim, a mujalladin sa na 3, shafi na 146. Ban taho da shi ba kuma na manta, amma dai na harar gun din na karanta. To yake cewa wa hum kadhalika, suna kan haka. Kila ya Rasulullah, kun ga Duk a inda makaranta haka ma yake faɗa, ba a ce suwaye ba. To shine amfanin bin hadisi da diddigin hanyoyinsa, turuq da shawahid nasa, zan zai taimaka maka ya fassara maka ma'anar. Aka ce kila ya Rasulullah, suwa ainahum, a ina suke? Qala Baitul Maqdis. Sai ya ce a Baitul Maqdis suke. Yanzu idan suna Baitul Maqdis, yanzu mu duk ma ba ciki kenan? A Falasɗina kenan a tawilin ka? Eh, ba haka ba. Haka ya fitar da shi a cikin Al-Mujamul Awsat, shi dai at-Tabarani, amma da wani lafazin kuma daban, a mujalladin sa na ɗaya anan a Mu'jamul Awsat, hadisi na 40 da kamar bakwai ina ga yawa. قال حدثنا أحمد ابن يحيى قال حدثنا أحمد ابن محمد ابن يحيى قال حدثنا أبو الجماهر قال حدثنا إسماعيل ابن عياش. To kaga hadisi yana da rauni kenan, saboda Ismail ibn Ayyash kuma hanyoyi biyu ke da ita, ɗaya ta inganta, ɗaya bata inganta ba, kuma wannan ɗin bata inganta ba. An al-Walid ibn Abbad an Amir al-Ahwal an Abi Salih al-Khawlani an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tazalu ta'ifatu min ummati yuqatiluna ala abwab Dimashq. To kaga wannan shi ma yazo da ƙarin da babu a can. Wa ma hawlahu wa ala abwab Baitul Maqdis wa ma hawlahu la yadurruhum kidlanu man kadhalahum zahirina ila an taqumu as-sa'a. Kaga wannan yazo me da wannan lafazi, kuma yazo min hadisi wa Abi Huraira. Sannan dai shi al-Tabarani din a cikin al-Mujamul Awsat din dai, amma a mujalladi na shida kuma ya ƙara fitar da shi da wani lafazin da ba irin wannan din ba. Shi kuma ya zo hadisi na 8948. قال حدثنا موسى بن عيسى ابن منذر قال حدثنا محمد ابن المبارك السوري قال حدثنا يحيى ابن حمزة قال حدثني نصر ابن علقمة عن أمير بن أسود وكثير بن مرة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تزال إصابة، كاغانا كما با طائفة با، شي ما دي معنى ɗaya، من أمتي قائمة على أمر الله لا يضرها من كالفها تقاتل أعداءها كلما ذهبت حرب نشبت حرب قوم آخرين يرفع الله قوما ويرزقهم منه حتى تأتيهم الساعة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم أهل الشام. To al-Imam Ahmad shi kuma a cikin Al-Musnad a mujalladinsa na 12, shi kuma ga lafazin da ya fitar, hadisi na 22,220. قال حدثنا أبو عبد الرحمن وجدت في كتاب أبي بكتب يده قال حدثني مهدي ابن جعفر الرملي قال حدثنا ضمرة عن الشيباني واسمه يحيى ابن أبي عمرو عن عمرو بن عبد الله الحضرمي عن أبي أمامة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من كالفهم إلا من أصابهم من الأواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا يا رسول الله وأين هم؟ قال ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. Duk wannan sun zo da lafuza daban. To su waye? A Badar fa in kila, idan ka ci kuma hadisin da yace la taqumu sa'a illa ala shirari khalqi, qulna, sai mu bada amsa mu ci hadhihi al ahadith lafdhuha al umum, waɗannan hadisan lafazin su umumi yake nufi, wal muradu min hal khusus, amma abinda ake nufi da su wani ɓangare. Fa ma'anahu, abin nufi, la taqumu ala ahadin layyina, abinda ake nufi da har wani al'amarin Allah ya zo musu ita ce wata iska mai daɗi za ta zo, ta'ati qaribul qiyama, za ta zo kusa da tashin alƙiyama, fa ta'khudhu ruha kulli mu'minin wa mu'mina, za ta karɓi rayukan duk wani mu'mini da mu'mina. Wa hadha qabla alqiyama, wannan ko kafin tashin alƙiyama ne. Akwai wani da na gani itatuwa da wasu abubuwa yake baiwa duk ba daidai ba ma, wasu abubuwan duka akwai saban Allah, amma sarkin malamai ake ci mishi, kuma haka ake ta kiransa, yana hawa kamtareriyar motarsa ana Allah ya taimaki sarki. Ba wani abu da yake koya na addini sai wasu abubuwan da kila ma in ba a samu kuskure a cikin su ba. To shine Wa qala al-Imam Ahmad, an ji Imam al-Bukhari, kaga sai ka ja layi, sai ka ce in an ilimi fa kake nema kenan. Da an zo an tambaye wannan hadisi, sai ka ce ga abin da malamai suka ce. Al-Imam al-Bukhari ya ce malaman ilimi, masu ilimi ake nufi, malamai ake nufi. Da an ce malam wani kuma, sai ka ce to malam wani kuma kaza ce, sai ka rubuta su, sai ka haddace su, ka gama da wannan babin kenan. Wa qala al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya ce in lam yakunu ahlal hadisi fala adri man hum. To idan ba malaman hadisi ba, ni ban san su waye ba. A wajen Imam Ahmad bin Hanbal malaman hadisi ne. Wannan magana ka koma sharfa ashabul hadis nawa na al-Khatib al-Baghdadi, da haka su ake nufi. Wa qala al-Qadi Iyad, al-Imam al-Qadi Iyad ya ce inna ma arada al-Imam Ahmad, abin da Imam Ahmad yake nufi shine Ahlus sunnati wal jamaa, sune Ahlus sunna wal jamaa. Wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce yahtamilu an takuna hadhihi at-ta'ifa mufarriqa, ta iya yiwa wannan jama'a da aka ce ta'ifa a rarraba ta gida-gida, kowa ya samu. Min anwa'il mu'minina, daga cikin nau'o'in mu'minai, a raba kowa ya samu. Fa minhum, a cikin su akwai muqatiluna, akwai wanda su yaƙi ne aikin su. Wa minhum, daga cikin su akwai fuqaha, su aikin su karantar da littafi kawai, karantar da ilimi, suna ɗaki. Wa minhum muhaddithun, aikin su haddasana haddasana, su faɗa hadisi. Wa minhum zuhadu, akwai zuhadu ma suna ciki. Shine magana da na gaya muku ran nake cewa akwai wanda suka ce sufaye ma suna ciki. Ila ghairihi, zuwa ga wasu waɗannan. Wannan ɗaya daga cikin abin da wannan ya kawo, Badaruddin al-Ain. Wannan Al-Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'i Tirmidhi, shi ma yana da wasu maganganu da ya nakalto daga wajen malamai a mujalladin sa na shida, shafi na, to sai na gani, shafi na 53, ya ce hum, waɗannan ɗa'ifa da ake magana su ne ashabul hadith, malaman hadisi. Wa qala al-Bukhari fi sahih wa hum ahlul ilmi, wannan ma an jita. Wa qala al-Hafiz, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya ce wa akraj al-Hakim fi ulum al-hadith bi sanad sahih an Ahmad in lam yakunu ahlul hadisi fala adri man hum. Wa min tariq Yazid bin Harun mislahu inta. Qala Qadi Iyad inma arada Ahmad Ahlus sunnah wal jamaa wa man ya'taqidu mazhab ahlul hadith, da wanda duk yake itikadi yana bin mazhabin malaman hadisi. Wa qala an-Nawawi wa yahtamilu anna hadhihi at-ta'ifa mutafarriqa bayna anwa'il mu'minina, minhum shuja'anun yuqatiluna, akwai jaruman da su yaƙi suke yi. Wa minhum fuqaha, akwai waɗanda faqihai ne. Wa minhum muhaddithun, akwai wanda malaman hadisi ne. Wa minhum zuhadu, akwai wanda zuhudu suke yi. Wa amiruna bil ma'ruf wan nahuna al munkari, akwai wanda umarni suke da kyakkyawan aiki, suna hana mummuna. Wa minhum ahlul anwa'il ukhra min alkhairi, akwai wanda su malaman ma ko wasu mutanen wanda suke da nau'i na daban na alkhairi. Wala yalzamu an yakunu mujtami'ina, amma ba zai yi a lazimci cewa gaba ɗaya a haɗe suke ba. Bal gani yakununa mutafarriqina fi aqtaril ardi, za su iya zama a rarrabe a yankunan ƙasashe, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ai ta samun su daga gurare zuwa gurare. Don haka waɗannan to su ake nufi. Ga maganar da Muhammad ibn Muhammad Abu Zahwa ya faɗa a littafinsa Al-Hadith wal Muhaddithun. Yake cewa yana magana akan cewa Ahlus sunnati wal jama'a, ahlul hadith sune ta'ifatul mansura. Walamma kana li sunnati nabawiyya hadhihi al makanatu al uzama, yayin da ya zanto sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da wannan matsayi babba. Urifa sala Arafa salafu salih li sunnati qadriha, sai ya zanto magabata na ƙwarai. To idan an ce salafu salih, salafuna salih su ne idan aka ce ga aya ga hadisi, to za a ɗauki ayar sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayan nan da hadisin da ya zo a kaza ya ce kaza. Idan aka samu hadisai sun fassara shi kenan, ko kuma su hadisan A samu tabi'ai sun fassara, atba'u sun fassara, har zuwa su Imamu Abu Hanifa, Annu'man ibn Thabit, har zuwa kansu al-Imam Malik, har zuwa su kan al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad, Sufyanaini, Hammadaini da sauransu, irin su Sa'ad bin Layth da ire-irensu. To waɗannan daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shekara 200, ƙarni na biyu, duk wani tasnifi da za a yi a duniya aka yi shi. Duk wanda zai zo bayan su sai dai ya ciro wasu abubuwan da dama an gabace shi akai. To shine in ka zo sai a ce waye gabace ka akan ma'ana wannan fahimtar, a ina ka ciro ta, ta ina, waye faɗe ta kafin kai, waye magabacinka? Shi yasa da aka zo kan hadisin inna abiyo abaka, aka ce magana bata da magabata kwata kwata, bata da salaf, saboda babu wanda ya magana sai da aka zo karni na 1100 da wani abu. Da haka duk magana da aka yi ta, in aka zo kan magana da karni huɗu ma ce ake wannan magana a karni na huɗu aka yi ta. To ina magana da aka zo ta aka yi ta akan karni na 1100? Shine magana da Mulla Ali Al-Qari shi kadai ne yayi maganar magana ya tafi akan hadisin da shauransu. Mulla Ali Al-Qari kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi sharhin Ashfa, kuma a nan gurin shi kuma ya kauce, dan a nuna maka kowane ɓangare mutum zai iya samun kuskure a wani guri ko tuntuɓe. To shi shekara ta 1100 da nawa da 60 da wani abu, duk abin da aka yi shi ba a shekara 100 ko 200 ba, to wannan sai a ce an ciro wannan abin, wato wannan abin an ciro maganan ne daga magabata. Waɗannan su ne magabata ɗin, su ne salafus salih. Yanzu wasu su ce mu ne 'yan salafiya, wannan suna suka yi wa kansu, ai aikin su ba lallai ba ne aiki irin wa'incan. To dan sun wa kansu suna, kasu tsorata ka, su ce da kai kai dan bid'a ne, ko su ce da kai kai ba daidai ba. Su farko waye naɗa su ma tukunna? Idan su salafi ne, iyayen su kuma su menene su? So da su ba su za ka kalla ba, ruwanka da wa'annan wannan ce ni wane ne a salafi, wane a'a. Wannan ai magana suna ne, ko yana ga dama ya faɗa kansa, amma aikin su, ina ayyukan su suka yi daidai irin wa'incan ma tukunna? Wace hanya suka bi? Ina tsoron Allah su? Kawo ɓangaren tsoron Allah, kawo ɓangaren ibadar su, kawo ɓangaren gaskiyar su, kawo ɓangaren ilimin su, ɓangaren kyautar su, mu'amalar su, duk ina suka cika sharadi. Amma kowa a Facebook sai ya ce as-salafi, alkaza alkaza. Hatta su manya-manyan malamai irin su Ibn Uthaymin da suke a kwanan nan, har su Albani, su Bin Baz, duk sun karhanta mutum ya riƙa cewa kansa as-salafi, as-salafi. Dukkan su wa'annan ɗin da kake gani sun karhanta, ba a cewa ba. Ka taba ji su an gaya musu? Ba a faɗa musu haka. In ko ana nufin mu salafiya ne, ma'anarsa ni addina ina yin sa ne kan kitabu wa sunna, akan fahimtar waɗancan magabatan. Wannan kan kowa haka yake, sai inda aka samu saɓani kan wani abu, wannan kam ana iya samun sa. Shi yasa idan ka zo kan wata magana, sai ka same ta an fassara ta wajen so 10, a nan littafin akwai ta, a nan littafin akwai ta, don sannan in wanda zai ƙara sai ya ƙara. Idan yanzu nan kuka ji na ce Imam Nawawi ya faɗa a can, aka ciro ta, aka ciro maganar Abul Abbas al-Qurtubi, aka ciro ta wani, aka ciro ta wani, to sannan in za ka ƙara ta ka sai ka ƙara akai, saboda kana da magabaci akan mai magana. Hatta a mazhabin Malikiya, idan magana ta zanto ba ta da magabaci a cikinta, to wannan magana sai wani lokacin a riƙe ta, a ce ba a aiki da ita. Yanzu al-Imam Ibn al-Arabi a littafinsa Ahkamul Qur'an yana da zafafan abubuwa irin nashi. Ɗalibinsa al-Imam al-Qurtubi da ya zo littafinsa al-Jami' li Ahkamil Qur'an, malaminsa ne, yana girmama shi, yana jin matsayinsa, da shi da wannan malamin na malikiyan nan wanda ya gashi nan da Allah ba baji ba, gashi ba Turtushi ba, malamin su Turtushin wanda suka yi zamani, malamin Imam Qurtubi wannan da Allah ba Abul Walid al-Baji ba, na manta sunansa. Zafafan malamai ne waɗannan, yadda ka san me haka suke da zafi, amma su kansu akwai masalar da ake aje musu. Imam Qurtubi din ya zo sai yana bin malamin sa ne kwabo da kwabo, amma sai ya aje mishi wannan maganar saboda wani dalili. Haka magana da aka kawo a littafin Izziya, babu inda aka faɗe ta a littafin Malikiya. Duk littafin Malikiya, inda ce littafin Malikiya na nufin manya manya. Risala ta Al-Qayrawani babban littafi ne, Al-Bayan wa Tahsil, Muqaddimat al-Mumahhidat, Mudawwana, Mukhtasarul Khalil da duk littattafan da ka sani irin su Az-Zakira na Al-Qarafi da littafin nan na Al-Miyar al-Mu'rif na Alwan Sharisi, duka ba za ka ga wannan magana cewa an ka auri mace, in talaka ce ka ce da ita talauci, in kaza kaza. Wannan malamin shi a garin su ne wannan mazhabin ki sai kaga shi a Malikiya. Da haka da dama cikin malaman sai suke ɗauka mazhabin Malikiya ne, wanda ba haka yake ba. Shi malamin ne a garin su da ra'ayinsu da wannan ɓangaren, amma ba asali ba Malikiya bace ba, ba a malikiyanci abin ya zo ba. An gane? To kaga wannan sai a ce mai shaz, abu ne wanda yake ya ci karo da ƙarin ita Malikiyar. Sannan akwai ƙawanin na Malikiya da take da shi, wasu ƙa'idoji ta tafi da shi. Ƙa'idojin Malikiya wanda sai mun zo za mu bayani insha Allah, ƙila ko rana ita ko abin da ya kama da haka. Suna da ƙa'idoji guda 18, sannan sai ka cika su sannan za a ce da kai ba maliki. Sharaɗin da abin da Malikiya take kafa hujja da shi guda 18 ne, dukansu ko ba mai matsayin wannan. Hanafiya 12 ne, 13. Su a gurin su alkitab shine na farko, sai sunna, sai kiyasi. Dan girman Allah, ina ka taɓa jin haka? Amma Malikiya su suka fi kusa da daidai, sun fi ma kusan kowa daidai. Alkitabu, as-sunna, sai me? Al-ijma. To kamar wannan hadisin la tazalu da'ifatun, to ijma'i ba yadda zai Allah ya haɗa mutane. Amma fa ba wai ina nufin lafazin hadisin la tajma la tajma ummati ala dalala, wannan hadisin ala dalala, wannan hadisin bai inganta ba. Za mu karanta shi a nan littafin Ibn Majah insha Allah cikin Kitabu Zuhud, bai inganta ba. Ka koma Silsilatul Ahadith Sahiha, mujalladi na 6, shafin da bazan iya tunawa ba. Albani yayi magana mai tsawo akai, da haka bai inganta ba wannan hadisi shi. Amma dai ba zai yi a ce da su batattu ba, so nan Allah ya ba su isma da kariya. To akwai ijma'i. So a Malikiya ma kiyasi na wajen nawa ne, sai kai nisa zaka same shi. Sannan Malikiya ce take da saddu zari'a. Sannan Malikiya ce akwai shar'u man qablana da ire-iren waɗannan. Akwai masalihul mursala a Malikiya ma, saboda a ɗan samu kowa ya shigo. To irin waɗannan abubuwan da su ake to fa duk sai ka san su. Dan Allah, yaushe muka karanta su muka san wannan kawanin din ma, balantana mu zo mu to shi yasa ka kawai rigima ne kawai da ka buɗe account ɗinka sai ka ci wani asalafi, shikenan kawai kowa ya kaza, sai ai ta jin tsoron ka saboda ka kafirta mutane ko ka ce da shi dan biɗa. Allah ya aiko kai waya a wajen addini me za ku yi a wurinsa? An fahimta? To sunna tana da makami.